Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna wallafar Nana Halima. Washe gari da hantsi, Rauda ta shirya ta tafi gidan Baba Malam don karɓo saƙon Ramla da kuma nata. Kamar koyaushe, layi kamar babu gobe. Ta wuce zuwa cikin gidan, mutane sai kallonta suke yi, waɗanda suka ganta jiya sun gane ta, wasu kuma a ranar suka zo. Bata jima sosai ba aka sake ganin ta ta fito da leda a hannunta, alamun ta karɓi saƙonta. Kusa da wata mota ta zo wucewa, sai wayarta ta yi ƙara. Ta ɗauka ta tsaya a jikin motar ta baya, ta saka a kunne tare da faɗin, "Kin kira a daidai sis, yanzun nan kin ga saƙon a hannuna, na karɓo miki." Shiru ta yi alamun ana ba ta amsa kafin ta yi ‘yar dariya ta ce, "Har na gan shi tuntuni ma, layi kam akwai shi har ya fi na jiya wallahi. Eh to, mu haɗu a gidan kawai sai ki karɓa ko?" Tana faɗa ta kashe wayar ta ci gabar tafiya. Mama da ke zaune a mota ita da Suhaima ta kalli Suhaima ta ce, "Ita wace ce yarinyar nan da na ga jiya ta zo bata jima ba ta tafi, yanzu ma kuma haka?" Suhaima ta kalli bayan Rauda ta ce, "Wataƙila ta san shi ne shi yasa." Mama ta kalle ta daidai lokacin da ta samu keke napep ta ce, "Bi ta Suhaima mu je, ko wani abin ne a biya ta ta kawo mu. Na gaji da dogon layin nan wallahi." Ta faɗa tana dafe kanta domin ita kam bata saba bin layi ba. Suhaima ta ce, "Amma da an tura an ce masa ke ce da kanki, gani nake kamar zai saurare ki." Mama ta ce, "Jiya an sanar da shi, ashe shi baya alfarma, banda dole me zai kawo ni wajen nan, Sadiya ta cuce ni." Suhaima bata ce komai ba, ta bi bayan Napep ɗin da Rauda ta hau har ƙofar gidansu, ta sauka ta biya shi sannan ta shiga. Suhaima jira take mama ta yi magana, ita kuma ta rasa me za ta ce. A zahiri tana son ganin Baba Malam ko dan bakin da yayi yawa akan aikinsa, amma kuma ba ta tunanin za ta iya neman alfarma a wajen wasu mutanen duba da matsayin da take da shi. Dan ƙaramin tsaki ta ja kana ta ce, "Juya mu koma gida." Babu musu ta juya suka ɗauki hanyar komawa gida. Bayan sun sauka, kai tsaye ɓangaren mai martaba mama ta wuce, kamar koyaushe Haidar yana zaune a gefensa. Idanun mai martaba a rufe alamun yana bacci. Zama ta yi a inda Haidar ya tashi ya bata, tana kallon mijin nata kawai sai ta fashe da kuka. Kuka take yi sosai, Haidar yana tsaye, ji yake yi kamar shi ma yayi mata kukan, dan ya san an mata rauni a zuciyarta, ga rashin lafiyar take fama da ita, ga Asad kuma ga Abba. Ta jima tana kukan kafin ya zo ya dafa ta ya ce, "Dan Allah mama na ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki." Sassauta kukan nata ta yi, ta kalle shi ta goge idanuwanta, sai kuma ta miƙe tana kallonsa ta ce, "Haidar, me ya same ka? Ba dai ciwon ka ne zai tashi ba? Ka yi min rai kar ciwon ka ya tashi, in hakan ta faru ban sanya zan yi ba, ba Asad babu kai babu Aliyu. Ki yi haƙuri mama," ya faɗa a taushe. Ta kalle shi ta ce, "Ina Asad?" Ya sauke numfashi ya ce, "Mai martaba ya tafi Ingila shi da matarsa." Rintsa idanu ta yi, bakinta yana rawa ta ce, "Ya tafi ban sani ba, me yasa yake min haka Haidar?" Ta faɗa hawaye na sake zubo mata. Haidar ya riƙe ta sosai duk da ciwon da yake ji a zuciyarsa da kansa. "Ranke daɗe, dan Allah ki daina kukan nan, mutane suna shigowa. Kin ga ba girman ki ba ne," ya faɗa a tausashe. Ta goge idanuwanta ta sauke numfashi. Ta juya ta fita daga ɗakin. Numfashi ya sauke domin shi ma dauriya kawai yake yi. Mugun ciwo kansa yake yi masa. Zai iya cewa ciwonsa yana gab da tashi. Baya so ya nuna mata ne don kar hankalinta ya tashi. Ɗaki ta koma ta kwanta ta fashe da kuka mai taɓa zuciya, kanta yana sarawa, zuciyarta na tsagaita bugawa. Ta jima tana kuka kafin ta sassauta ta miƙe zaune, kanta yana mugun sarawa. Ta dafe kai da hannu biyu saboda ji take yi kamar zai fashe. Wayar da take ji tana ihu bata iya ɗauka ba, sai ta ji kiran yayi yawa. Ta miƙa hannu ta ɗauka ba tare ta duba ba ta ji an ce, "Yaya Rabi'atu." Jin muryar ƙanwarta ya saka ta buɗe baki ta ce, "Uhum." Daga can ɓangaren ta ce, "Subhanallah, yaya, menene ya same ki haka? Na ji muryarki kamar mai kuka." Jin bata bata amsa ba ya saka ta ce, "Ko akan maganar da yaya babba ta faɗa mana ne, na san ma ita ce ta mayar da ke haka. Dama maganar gaskiya kin sake da wannan Sadiyar da yawa. Kowanne sirrin ki ta sani ba kya ɓoye mata. Yanzu ba wannan ba.
Tunda komai ya riga da ya faru, ki daure a bazama nema masa magani, mu ma muna nan muna ta yi ko za a dace. Mama ta cije baki ta ce, na rasa abin da zan yi. Ki tuna, sai kin tuna sannan zaki aiwatar da komai. Wannan zaman naki ba zai haifar da komai ba, sai ma ya saka ki sake nisanta da shi. Mahaifinsa ba shi da lafiya balle ya taimaka miki, dole ne ke ki dage. Bata amsa ba ta yanke wayar ta kwanta tana sauke numfashi, zuciyarta cike da tunane-tunane kafin kuma bacci ya ɗauke ta. Ko da ta farka ta ji daɗin baccin sosai, ta yi wanka ta fito babban falonta, hadimanta suna ta hidima, ta zauna ta kalli jakadiyarta, ta yi mata alama da ta zo. Jiki na rawa ta ƙaraso ta zube a gabanta. Mama banza ta yi da ita kamar bata san da ita a wurin ba, sai daga baya ta ce, kin san wani baba malam? Jakadiya ta dokar da kai ta ce, Allah ya ja da ran Fulani, na san shi. Kwanaki akwai matsalar sammu da aka yi wa ɗan wajena, da na je na same shi cikin ikon Allah an samu waraka. Mama ta sake yin shiru kamar bata ji ba kafin ta ce, ta yaya kika samu ganin sa? Jakadiya ta ce, ranki ya daɗe, ta hanyar goggo da take ɓangaren ƙaramar Fulani na gan shi. Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, je ki kira min ita. An gama ranki ya daɗe. Tana faɗa ta miƙe ta fita da sauri. Mama ta kwantar da kai a jikin kujera tana jiran dawowarsu. Babu jimawa suka shigo su su biyu suka zube a gabanta. Gwaggo ta ce, Allah ya ja zamanin Fulani, ya ja da ranki ya ƙara miki lafiya. Mama ta ce, wa kika sani da ya kai ki wajen baba malam? Ta yi mata jinjina kana ta ce, Allah ya ja zamaninki, akwai wata mahaifiyar ƙawar ‘yata Binta, ita kuma ƙanwarsa ce. Ta dalilin ta na gan shi har na yi wa jakadiya iso wajenta. Mama ta furzar da iska ta ce, abin da nake so ku je gidan ku zo min da ƙanwar tasa nan. A tare suka amsa da faɗin an gama ranki ya daɗe, suka miƙe suka fita. Suna fita mota suka hau zuwa gidan Sarauda, suka same su kamar koyaushe, suna tare a zaune har da inna ana ta hira, suka shiga da sallama. Bayan sun gaisa ne Gwaggo ta ce, Rauda, shugabar mu ce ta taso mu yanzu ta aiko mu. Umma ta ce, wace ce kenan? Gwaggo ta ce, Fulani Rabi'atu mana, mahaifiyar Asad. Umma da mamaki ta ce, to lafiya dai? Gwaggo ta ce, lafiya kalau. Cewa ta yi na zo na tawo mata da ke wajenta. Rauda ta ce, wace shugabar taku kenan Gwaggo? Yanzu fa na faɗa Rauda, shugabar mu Gimbiya mana, matar sarki ko babar sarki. Fulani Rabi'atu babar sarki Asad. Gaban Rauda ne yanke ya faɗi, ta daure ta ce, to me Umma za ta yi mata da za ta ce a kai mata ita? Jakadiya ta ce, kwantar da hankalinki yarinya, tana son ganin baba malam ne akan matsalar mai martaba. Duk da bata faɗa mana matsalar ba, amma na san akan sa ne za ta je. To kun fi kowa sanin halinsa, baya danne lokacin talakawa saboda masu mulki. Ta je amma bata samu ganin sa ba. Shine take tambaya ta, na sani nake sanar da ita na taba zuwa na gan shi ta dalilin Gwaggo, ita ma kuma ta dalilin ku. Shine tace mu zo a je da umman naki. Inna tace, kenan alfarma take so a yi mata? Jakadiya tace, eh to kusan hakan za mu ce. Rauda tace, wallahi alazim umma na ba za ta je ba. In ita ba za ta tako kafar ta zo nan ta nemi alfarmar ba, to ta sha zamanta, ita take nema ba mu ba. Jakadiya tace, hattara 'yan mata, magana ake ta Fulani Rabi'atu. Ta faɗa tana murmushi tana kallon Rauda. Rauda ta ce, in ma Asad ɗin ne da kansa ba babarsa ba, wallahi ba za ta je ba. Dan ma ta raina mana hankali, tana neman alfarma kuma a ce umman ce za ta je wajenta kamar ita ce take nema? Ita fa take nema ba mu ba, in ba za ta zo ba to ta sha zamanta, Umma ce dai ba za ta je ba. Gwaggo ta ce, haba Rauda, sai magana kike yi, baki bari mun ji ta bakin umman take ba. Umma ta ce, abin da Rauda ta faɗa shine daidai ai gwaggon Habiba, zan iya yi mata alfarmar ganin baba malam, wannan ba komai ba ne, amma sai dai ta zo inda nake ba dai ni na je ba, ita ce take nema ba ni nake nema ba, don haka ba zan je inda take ba. Gwaggo ta kalli Jakadiya ta ce, to kin ji. Jakadiya ta ce, ta yaya za mu sanar da ita wannan saƙon mai tsauri haka, kin fi kowa sanin halin ta fa. Gwaggo ta ce, ko ma menene haka za mu jure, tashi mu tafi kawai. Suka tashi suka yi sallama da su suka koma. Ko da suka koma ba su ganta ba sai da yamma suka zauna a gabanta dukkaninsu. Ta ce, ina jin ku. Gwaggo ta yi ƙarfin halin cewa ina neman afuwar Fulani akan abin da zai fito daga bakina. Mun je gidan amma sun tabbatar mana da sai dai Fulani da kanta ta je ta nemi alfarma a wajensu, amma ba za su zo ba. Tuba nake ranki ya daɗe, ta faɗa da girmamawa tana kallon mama. Mama ta yi ƙaramin tsaki ta ce, kun faɗa musu wace ce ni? Jakadiya ta ce, ƙwarai kuwa ranki ya daɗe. Ta daki kujera ta ce, me ake yi da neman alfarma a wajen talakawa? Ba su kai matsayin na nemi alfarma a wajensu ba, ku bani waje. Ta faɗa tana yi musu alamun su tashi da hannunta. Suka fita jiki na rawa, ita kuma ta shiga kiran namban Asad. Ba ta samun sa, haka ta haƙura ta ajiye wayar a gefenta.
Limshe idanu ta yi, abubuwa sun taru sun cushe mata kanta da zuciyarta. Bayan salar isha'i suna zaune ita da Haidar da Suhaima, babu mai magana a cikin su sai Haidar da yake dafe kansa saboda ciwon da yake yi masa. Yana zaune amma jiri yake ji sosai kamar ma zai kifa. Mama ta kalle shi tace, "Haidar, ya dai?" Ido ya buɗe ya kalle ta, sai kuma ya rufe idon ya farta, "Wayyo Allah na." Sai ya kifa kansa akan kujera yana juya kansa. Mama ta ce, "Subhanallah, Haidar lafiya?" Ta faɗa tana tasowa ta zo inda yake ta riƙe shi, ta ji kansa yayi mugun zafi, tana jijjiga shi amma sai ta ga yayi lub alamun ya suma. Suhaima hankalinta ya tashi, tana kusa da mama ta jijjiga shi, mama ma haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar, ka tashi dan Allah, kar ciwon nan ya tashi a wannan lokacin da nake ciki. Haidar, Haidar, ta faɗa tana sake girgiza shi, amma babu alamun motsi a tattare da shi, alamun ya tafi doguwar suman da ya saba tafiya lokaci zuwa lokaci. Hawaye take yi, hakan ya saka Suhaima kuka, ita ma ta tashi ta kira namban Dr. Yasir, ta sanar da shi halin da ake ciki, ya tabbatar mata da zuwansa. Babu jimawa ya bayyana, aka kwantar da Haidar kamar kowanne lokaci. Aka jona masa abubuwan da suke taimaka masa koyaushe, nan da nan zafin kan nasa yake raguwa. Dr. Yasir ya kalli mama da take zaune duk ta fita daga hayyacinta ya ce, "A yi haƙuri ranki ya daɗe, wannan bai kai na baya ta'azzara ba, zai yi saurin dawowa hankalinsa insha Allah. Kuma dan Allah mama ta daina saka damuwa a ranta saboda ita ma ba ta da lafiya." Ganin babu wanda ya iya bashi amsa cikin sosai ya tafi ya ƙyale su kawai. Suna nan zaune babu mai magana, mama tunaninta ya tafi wani waje na daban, ta rasa me za ta yi, komai ya tsaya mata cak. Duka 'ya'yan nata babu wanda yake da amfani a wannan lokacin. Kafin wani lokaci labarin rashin lafiyar Haidar ta bazu a gidan, haka aka kwana mama bacci sai barawo. Tunda ta farka da asuba bata kuma komawa ba, ta shiga wajen Haidar ta gan shi, bata fito ba sai da gari ya waye rana ta bayyana sosai. Tana fitowa jakadiya ta shigo ta zube tana faɗin, "Barka da safiya ranki ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya, ya bawa Yarima lafiya, ya tashi kafaɗinsa." A labbanta ta amsa da amin kafin jakadiya ta ce, "Fulani Hajiya da Fulani Ammi suna neman izinin shigowa." Mamaki ne ya kama zuciyar mama, amma sai ta danne ta ce su shigo. "An gama ranki ya daɗe," ta faɗa tana miƙewa ta fita. Da sallama suka shigo, tana zaune akan kujera ta amsa a daƙile. Suka ƙaraso suka zauna suna binta da kallo. Mamakin ramar da ta yi suke yi, suka kalli juna suka girgiza kai kafin Fulani Hajiya ta ce, "Sai muka ji labarin rashin lafiyar Haidar, Allah ya ba da lafiya." Amin, ta amsa a taƙaice tana shan ƙamshi. Ƙaramin tsaki Ammi ta yi ta ce, "Akwai gaisuwar da za a je Bauchi, mun shirya zuwa idan zaki je." Mama ta kalle ta ce, "Waye ya ba da izinin zuwan?" Hajiya ta kalle ta tace, "Sai an ba mu izinin zuwa?" Mama ta ce, "Ni ce nake da ikon ba da umarnin aje ko kar aje." Hajiya ta ce, "A matsayin ki nawa?" Ta faɗa tana yi mata wani irin kallo na rainin hankali. Mama ta ce, "A matsayina na wacce take jagorancin gidan nan in shugaban gidan baya nan, a sama nake da kowa, ni nake ba da ikon ba da umarnin ayi ko kar ayi." Fulani Hajiya ta kyalkyale da dariya ta tafa hannu ta ce, "Allah shugaba, kin manta ya kike a gidan nan ne? Ko kin manta matar Asad ita ce take mulkin gidan nan ba ke ba?" Mama za ta yi magana Hajiya ta ce, "Kin ga dakata malama, me ba mu sani ba? Ko dan kin ga mun yi miki shiru sai hakan yake nufin har yanzu kina da wani matsayi a wajensa, kamar ba shine ya koro ki daga ɓangaren sa ba lokacin da kika je, kamar ba shine ya kalli idonki ya ce ba zai iya rabuwa da matarsa ba, ko ba shine ya tafi Ingila bai sanar da ke ba, a haka kike da ikon? Yana ina to nuna mana magani." Mamaranta ya ɓaci matuƙa tana huci ta ce, "Amma duk da haka ɗana ne, ni ce na haife shi ko? To yana ina yanzu? Duka ‘'ya'yanki guda uku da ke takama da su, kina ɗaga kai ‘'ya'yanki su ne manya, kina da guda uku. Nuna mana amfaninsa a halin yanzu mu gani mana. Ɗaya yana can neman matansa wata ƙasar, ɗayan da kika fi ji da shi kuma ya zaɓi matarsa a kanki, ɗaya kuma gashi nan a kwance da shi da gawa ba su da maraba. Nuna mana amfaninsu mu gani mana Rabi'atu. Ko yanzu in ina buƙatar wani abun ina da wanda zan kira ya kawo min duk da ƙanƙantar shekarunsa. Ke ina nakin suke? Kin ga kenan namun da ake rainawa ƙanana su ne suke da amfani ba naki ba. Na sha faɗa miki lokaci kaɗan ne kawai naki, in ya juye sai kin yi kuka, gashi kuma kina gani, kina kallo waɗannan guda ukun sun fi ƙarfinki. Wallahi duk wata takama da kike yi a banza da hofi kike yin ta, domin yanzu a tafin hannunmu kike." Ta miƙe tsaye ta gyara zaman alkyabbarta ta ce, "Za mu tafi gaisuwa, ko kin ba da umarni ko baki bayar ba sai mun je, duk da daman baki isa ki hana mu ba. Na san ke ba za ki je ba saboda abubuwan kanki ma sun yi yawa. Na ji labari an ce har da hawan jini ke damun ki ko? In baki kwantar da hankalinki ba, nan gaba har ciwon zuciya zai saka miki, domin kuwa yanzu kika fara ganin abubuwan da kika aikata suna dawowa kanki. Ruqayya tashi mu je.
Ta faɗa tana fita. Ammi ta bi bayanta ba tare ta tofa kowace kalma ba, amma a zuciyarta ta ji daɗin wanke tan da Hajiya ta yi. Mama kamar an dasa ta a wajen haka ta koma, idanuwanta suka ciko da ruwa, ta yi saurin mayar da su. Zuciyarta na bugawa a guje, kalaman Hajiya na dawo mata cikin zuciyarta. Tabbas gaskiya ne, dukkaninsu su ukun ba su da amfani a wajenta a yanzu, da su da babu duka ɗaya, tun da gashi tana buƙatar su babu kowa a kusa da ita. Kai ta dafe da hannayenta duka biyu, tana jin zuciyarta kamar ta fashe, jikinta na rawa ta ce Ladidi, ta faɗa da ƙarfin gaske. A guje jakadiya ta shigo ta zube a gabanta ta ce gani ranki ya daɗe. Mu je gidan da na aike ku jiya, ta faɗa tana miƙewa ta shiga ɗakinta. Jim kaɗan ta fito ita da Suhaima suka fita tare, jikin Ladidi sai rawa yake yi. Haka aka shiga mota suka ɗauki hanyar gidan Sarauda. Mama dafa take da kanta har aka je ƙofar gidan Sarauda bata sani ba. Tururin da take ji a zuciyarta har cikin idanuwanta. Hakan ya haifar mata da canja launi zuwa ja. Suka tara ruwa kamar wacce take shirin fashewa da kuka. Allah ya ja zamanin ki bin iso. Jakadiya ta faɗa tana nuna wa mama gidan. Ta jima bata ɗago ba sai daga baya ta kalli gidan, ta kalle ta kamar za ta yi magana sai ta fasa. Ta buɗe motar ta fita, dole suka biyo bayan ta kai tsaye ta nufi cikin gidan. A guje jakadiya ta rufa mata baya ta wuce ta ta buɗe mata ƙofar gidan ta shiga ta tsaya tana ƙarewa gidan kallo. Dan ƙaramin tsaki ta ja, jakadiya ta ce ga hanyar nan ranki ya daɗe. Gaba ta yi tana binta a baya har cikin falon gidan wanda suke a zaune. Rauda da Umma da Anti suna hira har da dariya. Da alama suna cikin nishaɗi ne. Sallamar jakadiya ya saka su amsawa tare da kallon bakin ƙofar wacce suka gani a tsaye a wajen ya saka Rauda miƙewa tsaye tana kallonta. Ita ma ita take kallo da alama ta gane ta. Ran mama ne ya ɓaci matuƙa ganin wacce take a gabanta, zuciyarta na ziga ta ta juya ta koma, amma wata zuciyar na hana ta aikata hakan. Shiru babu wanda ya yi magana a cikin su, ita bata ce ba su ma basu ce ba. Rauda ta koma ta zauna, nan ta ji muryar jakadiya ta ce sannan ku mutanen gidan nan, Fulani Rabi'atu matar sarkin Katagum mai murabus, mahaifiya ga sarki mai mulki na yanzu Sarki Aliyu Asad. Yaya Ummi ta ce sannanta da zuwa, bismillah ku zauna. Jakadiya ta kalle ta tace Allah ya ja da ranki, bismillah. Har lokacin idanun mama yana kan Rauda wacce ita ma akai-akai ita take kallo ba dan wani abun ba sai kamar Asad take gani akan fuskar ta. Ta kasa motsawa, kallon su kawai take yi. Rashin kunyar da Rauda ta yi mata yana sake dawo mata a cikin kanta kamar a lokacin ne abin yake faruwa. Ji take yi kamar ta jawo ta ta bawa dogarai su yi ta jibgarta har sai ta daina numfashi. Baiwar Allah ki zauna mana, Umma ta faɗa tana kallonta, ita ma ta kalle ta kamar za ta yi magana sai ta daure ta fasa ta zauna ɗin. Jakadiya ta zauna kusa da ita a ƙasa. Mama ta kalle ta alamun ta yi musu jawabi. Za ta fara magana Suhaima ta shigo da sallama suka amsa. Ta ce sannunku, suka amsa da yawa. Ta tsaya a gefe tana kallon Rauda. Ita ma ta kalle ta amma sai ta ɗauke kai. Suhaima mamaki take yi sosai har ta kasa ɓoyewa ta ce na san fuskarki. Kallon da mama ta yi mata ya saka ta yin shiru bata ci gaba da maganar ba. Jakadiya ta ce kamar yadda muka shaida muku a daren jiya shugabar mu ta aiko mu wajen ku akan ganin Baba Malam, ga ta da kanta ta zo kamar yadda kuka ce. Umma ta ce to me take so a yi mata? Jakadiya ta ce tana buƙatar ganin Baba Malam ne, ba ta da hanyar ganinsa cikin sauƙi, amma na san idan kika shiga maganar kamar an yi an gama ne. Rauda ta yi murmushi cikin rainin hankali ta ce kenan alfarma ta zo nema? A fusace mama ta kalle ta tace ba ku isa na nemi alfarma a wajen ku ba, su waye ku, me kuke da shi? Rauda ta dan buɗe idanuwanta akan ta tace to za ku iya komawa inda kuka fito, ta faɗa tana nuna musu hanya da alamun su tafi. Jakadiya ta ce hattara 'yan mata, mace ce a gabanki, macen ma kuma shugabarki, ki iya bakinki kar ya kai ki ya baro. Rauda ta taɓe baki ta ce shugabarki dai, ni ga tawa shugabar nan, ta faɗa tana nuna mata Umma da ke zaune. Umma ta ce Rauda menene haka ne? Ki yi shiru mana, bana son sake jin maganar ki. Umma ta kalli mama ta ce baiwar Allah ki faɗi abin da kike so, inda dama za mu iya taimaka miki, idan babu kuma sai mu baki haƙuri, inda dama za mu iya taimaka miki. Abin da mama ta maimaita a cikin ranta kenan cikin kalaman Umma, wato ita za su taimaka wa ma don wani dalili da ya kawo ta wajensu shine suke ƙoƙarin faɗa mata maganar banza ko. Na fi ƙarfin taimakon ku daga ku har dangin ku baki ɗaya. Abin da nake so Ladidi ta faɗa muku, ba ku ji me tace ba ne? Yaya Ummi tace to tunda kin fi ƙarfin taimakon mu da na dangin mu, Ki je wajen waɗanda baki fi ƙarfi mana ba sai ki sa su taimaka miki ko? Kin ga da baki sha wahalar zuwa nan ba. Ki je ki nemi wanda baki fi ƙarfi ba sai mu gani. Mama ta yi shiru, ta rasa me ya kamata ta yi don ta san ita ta kawo kanta. A ka'ida rashin mutunci ya kamata ta yi musu ta bar gidan nan, amma kuma tana buƙatar ganin Baba Malam ko dan bakin da yayi yawa a kansa. Hakan ya tilasta mata yin shiru ba don taso ba. Zuciyarta na yi mata mugun suya saboda ɓacin rai. Suhaimar take gefe a tausashi ta ce, "Mama na tana so za ta ga Baba Malam ne, tana so a yi mata hanyar ganin sa dan Allah." Umma ta ce, "Abin da za a ce fa kenan tun ɗazu amma ake jan maganar. Rauda, shiga ciki ki kira shi a waya ki sanar da shi abin da ya ce sai ki zo ki faɗa mana." Rauda kallon Umma take da alamun mamaki kafin ta ce, "Wai Umma, me kike cewa ne haka? Kina nufin alfarmar zaki yi musu?" Umma ta zare mata idanu ta ce, "Baki ji me nace ba ne kike kallo na?" Tashi ta yi ta shiga ɗaki, falon ya zauna shiru babu motsin kowa, duk sun yi shiru. Jim kaɗan Rauda ta fito ta kalli Umma ta ce, "Ya ce yanzu ba shi da lokaci, amma zuwa dare bayan sallar isha'i ki dawo sai a haɗa ki da wanda zai raka ki idan hakan ta samu. In bata samu ba kuma sai abu wani sarkin." Ta faɗa tana kallon mama da kanta yake a sama, amma tana jin me take cewa. Mama ta juyo ta kalli Rauda suka haɗa idanu, ta jijjiga kai ta haɗiye yawo mai ɗacin gaske. Kalaman Rauda na sukarta a zuciya, amma duk da haka babu abin da za ta iya yi saboda halin da take ciki, taimakon kawai take so. Umma ta ce, "An jima idan Allah ya kai mu za ku iya dawowa kamar yadda ya faɗa, sai Rauda ta raka ku." Jakadiya ta ce, "Mun gode, Allah ya bar zumunci." Umma ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu, ai mu zuciyar mu a wanke take tas da ruwan Zamzam. Muna rama alkhairi ne da sharri komai muninsa, haka zalika muna rama alkhairi ga cuta komai yawanta, kazalika muna rama alkhairi ga cin zarafi komai ɗacinsa. Mutane ne mu, mun kuma san me muke yi, muna taimakon kowa musamman ma wanda ya kawo kansa." Ta faɗa tana wani murmushi wanda kana kallon sa ka san akwai manufa a cikin maganar. Mama ta kalle ta har lokacin da murmushi akan fuskarta, sai ta sauke ƙaramin numfashi ta tashi ta fita. Jakadiya ta rufa mata baya. Suhaima ta matso cikin falon ta ce, "Mun gode sosai mama, Allah ya saka da alkhairi. Amma kamar na san ki," ta faɗa tana juya kallonta ga Rauda da take tsaye. Rauda ta yi murmushi ta ce, "Wataƙila mai kama da ni kika sani, ba mu taɓa haɗuwa ba." Suhaima ta taɓe baki ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Maybe, sai an jima." Tana faɗa ta juya ta fita. Rauda kamar ta yi kuka ta kalli Umma ta ce, "Yanzu Umma wannan matar kika yi wa alfarmar ganin Baba Malam? Kin manta abubuwan da suka faru ne a baya? Kin manta zagi da cin zarafin da ta zo har gidan nan ta yi mana? Har sakawa ta yi a kashe ni har cikin gidan nan fa. Amma shine za ta zo da guntuwar izzarta da niyyar taimako kuma a yi mata? Kina gani fa ko neman alfarmar ta kasa saboda a ganin ta faɗuwa ne, kuma mu kamar masu jin tsoronta sai muka taimaka mata ko?" Umma ta kalli Rauda za ta yi magana, yaya Ummi ta ce, "Ni ma wallahi ban ji daɗin hakan ba. Na so ko da za mu taimake ta sai ta saukar da izzar take ji da ita, ta roƙi alfarma da bakinta. In mun ga dama sai mu taimake ta. Kamar masu jin tsoronta bata faɗa abu ba kuma mun yi mata." Umma ta kalle su ta ce, "To ku dake ni kawai sai ku huce haushin ku ko?" Jin hakan sai Rauda ta zauna ta ce, "Ba batun duka Umma, kawai dai ba mu ji daɗin abin ba ne wallahi." Umma ta ce, "Menene daren gamin ki da ita ne wai Rauda? Ni in ni ce ke wallahi ba zan nuna na san ta ba ma, balle na ɗago na kalle ta. In ma na nuna mata ɓacin raina kenan, na damu da ɗanta ma kenan ko? Ina izzar take, ina mulkin yake, ina sarautar take, ina ƙasaitar kuma ina jiji da kan yake? Har cikin falon nan fa ta zo neman alfarma, ko da bata yi magana ba, ai mun yi nasara a kanta, tunda yanda muka ce sai ta tako ta zo, sai da ta zo ɗin, don rashin maganar ta ba wani abu ba ne. Kuma dan ka rama alkhairi ga sharri ai babban aiki kai, ko yanzu ta san muna da amfani, gashi ta zo neman alfarmar da ta rasa wanda zai yi mata, sai mu ɗin dai da take ganin mu kaskantattu." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade